Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka. Da yawa ina ganin comments ɗinku a ƙasan post ɗina cewa kuna buƙatar magani kuma ba kwa samun lambar waya. To ban sanya aka yi ba, amma dai gaskiya mu kullum lambobinmu a buɗe suke. Shi yasa ma lambobin suke da yawa ko da an samu matsalar network. Amma yanzu zan ƙara baku lambobinmu da ake samun mu kai tsaye, kuma in har kun kira waɗannan lambobin a buɗe suke, insha Allahu za a same su. Ga waɗanda suke garin Kano kuma suke son su zo direct inda kayanmu yake, za ku iya kiran lambar waya 090 68 59 36 97. Wannan lambar shagonmu ne da ke Kano, unguwar Maidile. Sauran lambobinmu kuma da za ku iya kira akwai 070 45 31 35 98, akwai kuma 091 67 81 72 43. Sannan zan ƙara baku wata sabuwar namba yanzu, duk dai don kada ya zama an samu ƙorafi a ita cewa ba a samun mu. 090 35 72 37 78. A cikin waɗannan lambobin idan har kun kira mu, ba zai yiwu a ce duka ba ku samu ko ɗaya ba, insha Allahu za ku samu ma dukansu. Mun gode ƙwarai, sai mun ji ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 20. Ya shiga ɗakinsa ya zauna, zuciyarsa tana raunana sosai. Ya faɗa duniya tunanin me yasa ma ya saki mahaifiyarsu. Anya Allah ba zai kama shi da laifin sakaci da kula da ‘ya'yansa ba kuwa? Yau ne karo na farko tun bayan rabuwarsu da Maryam da ya zauna ya fara tunanin yadda zaman aurensu ya kasance. Ya dinga tuna abubuwan farin ciki, soyayya da kula da ta shiga tsakaninsu. Tabbas Maryam mace ce wadda ta zauna da shi da kyautatawa. Ya shiga tunanin yadda abubuwa suka canza lokacin da zaman nasu ya zo gangara. Ya tuna yadda ya tashe ta daga gidansa, haka kawai, saboda shawarar Sauda mara tushe ballantana makama, ya kama mata haya a ƙaramin gida. Ya tuna ainihin silar mutuwa auren. Sai yanzu ya auna ya ga sam laifinta bai kai ga saki ba. Ya tuna irin yadda ya dinga bin umarnin Sauda, baya tsallake magana ta ko kaɗan. Sai ya fara zargin kansa, anya babu wata a ƙasa? A ranar bai yi baccin kirki ba, kwana yana tunani. Kuma lokaci-lokaci idan ya jiyo kukan Hassan yana leƙa ya masa sannu. Tausayin yaron har da ma na Maryam ɗin da ya raba ta da su ya masa tsaye a rai, har hawaye babu zato. Washe gari da safe a sanye ya je gidan Inna. Bayan sun gaisa ya shiru, ita kanta ta kula da yanayinsa. Ta ce, Hamza, lafiya kake kuwa? Lafiya lau Inna. Jiya ɗana Hassan ya ƙone da ruwan zafi. Subhanallahi, garin yaya? Wallahi kawai zuwa ne na tarar da shi jiki a saɓule. Wai Sauda ko kira na a waya ba ta sanar da ni ba. Sai yanzu na gane irin riƙon da take wa yaran. Ina jin tsoron Allah ya tsare ni ya tambaye ni akan haƙƙin yaran nan. Ashe a ƙasa suke kwana, kuma su biyu a ɗaki. Saboda ba ita ta haife su ba, shine take ware su tana yin yadda ta so. Kuma dan na yi ƙorafi har take faɗa min maganganu marasa daɗi. Inna ta ce sai haƙuri, dama kuma ba kowa ne yake iya riƙe ɗan wani ba Hamza. Idan ka ga babu dama kawai ka dawo da mahaifiyarsu. Wai me haɗa kuma ka sake ta? Auren naku na ga albarkarsa, sai haihuwa take kuma ‘ya'ya mazan da kake nema. Ni dai ka san ba zan iya ɗauka ƙananan yara in ce zan yi reno ba. Idan kana ganin Sauda ba za ta iya ba, to ka dawo da mahaifiyarsu. To ai inna tun rabuwar mu babu wata alaƙa fa da ta shiga tsakaninmu, sai sanda ta nemi yaran su je wajenta. Kuma kin ga yadda aka ƙare. Ke ma nan kin karɓar su kika yi. Amma jiya Saudan ta ce wai ta yi wani auren ta fito. Inna ta ce to ai sai ka hanzarta ka je ka lallaɓa ta ta dawo wajen yaranta. Ya ɗan yi jim yana auna yadda Inna za ta ɗauki magana da zai gaya mata. Sannan ya ce Inna, ni fa ina tunanin a lokacin zamanmu da Maryam kamar bana cikin hayyacina, saboda wasu abubuwa da suka faru sai yanzu suke dawo min. Kamar ya baka cikin hayyacinka? Gaskiya ina zargin Sauda, saboda yadda na dinga bin umarninta a lokacin kawai, yanzu na gane ba haka ta banni ba. Inna ta tsuke fuska ta ce ba na son neman fitina, saboda kaga na ce ka dawo da wacan ɗin shine har zaka zaƙe? Me kake nufi? Kana nufin ita Saudan bokaye take bi har ta fitar da kai hayyacinka? Ba haka ba ne, dama dai zargi ne kawai, amma shi kenan a bar magana. To sai ka tuba ka nemi yafiyarta kuwa. Akan me zaka zargi mutum da shirka? Ta dinga sababi, shi kuma yana lallaɓa ta yana bata haƙuri. Ya tashi ya bar gidan, sai ya samu kansa da zuwa gidan wani malami a nan cikin unguwar.
Ya yi masa bayanin yana ji a jikinsa kamar a baya matarsa ta fitar da shi daga hayyacinsa. Ya yi masa bayanin duk abin da ya faru. Malamin ya ce masa ya dawo anjima zai haɗa masa magungunan karya sihiri da rigakafi. Idan akwai a jikinsa zai warware, idan ma babu, to ko an yi masa ba zai kama shi ba. Ya yi masa godiya ya tafi. Daga nan gidan su Maryam ya wuce. Gabansa yana faɗuwa yana ta tunanin irin abubuwan da ya mata marasa daɗi. Lokacin 9:30 na safe, a ƙofar gidan ya tsaya ya aika yaro. Yaro ya shiga ya ce wai ana sallama da Maryam. Maryam da ke wanke-wanke ta yi tsaki ta ce wani ɗan wahala ne kuma da sassafe haka. Ka je ka ce ba zan zo ba. Mutane sai ka ce suna bi na bashi? Da safen nan wasu ma ba su tashi daga bacci ba wai ana sallama? Aikin banza. Fitowar baba daga ɗaki ne ya katse mata maganganun. Kallon da ya mata ne ya tabbatar mata da duk ya ji maganganunta. Ya ce wa yaron ka je ka ce tana zuwa. Sannan ya kalle ta ce kenan dai kina nan akan bakaki ba za ki ƙara yin auren ba ko? To ni ma ina nan akan bakata. Matuƙar maza ba su daina sallama da ke ba, to ba za ki daina fita ba. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Komai lalacewa gari akwai na kirki a cikinsa, ko da ƙalilan ne. Ki fita ki ji wane ne, kuma ki saurare shi ki ji da me ya zo. Ta tsame hannunta daga wanke-wanken, ta saka hijabinta da ke rataye a igiya ta fita tana ta ɓata rai. Sai da gabanta ya faɗi sanda suka yi ido huɗu da Alhaji Hamza. Ta tsaya tana kallon shi, tsohon mijinta wanda ta haifa yara uku. Mahaifin yaran ta biyu waɗanda ta fi tausayi duk cikin 'ya'yanta. Mutumin da ta ci alwashin za ta zauna da shi mutuka raba. Bawan Allah wanda ta nuna soyayya tun kafin aure har bayansa. Ya kuma ba ta kula da soyayya a gidan auren. Ya ƙaunaci 'ya'yan da ta haifa, mai kyautata a iyayenta, kafin komai ya canza fari ya koma baƙi. Assalamu alaikum. Sallama da ya ne ta katse mata tunaninta. Ta kau da kai daga dubansa tana amsawa. Sai kuma abubuwan da suka faru a ƙarshen zamansa marasa daɗi suka dinga dawowa kanta. Ta tana yadda ya rikide mata kamar wanda aka aura masa ita dole. Ta tana ranar da ya sake ta, ya ce ko ida ba za ta yi a gidansa ba. Ta fara tunanin dalilinsa na zuwa gidansa a yau. Maryam ina kwana? Mun tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Kwana da yawa. Kin ɓuya. Ta yi murmushin takaici tana jinjina rashin kunyar namiji. Ya sake ta, amma ya zo yana ce mata wai ta ɓuya. Bata ce komai ba. Ya ce dama wallahi matsala aka samu. Hassan ya ƙone jiya. Gaban ta yi mummunar faɗuwa har sai da ta riƙe ƙirji ta ce ya ƙone? Garin yaya? Yanzu yana ina? Ko ya mutu? A'a, ki kwantar da hankalinki Maryam. Abu ne ya zo da tsautsayi, yarinya ta sauke ruwan zafi za ta juye a flas, bata san yana bayanta ba sai ta sheƙa masa. Amma abin da sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai zuciyarta ta karye, ƙwalla ta tara a idanta. Ki yi haƙuri, jikin nasa da sauƙi. Dama na ga dacewar na faɗa miki ne, saboda ki je ki duba shi. Hawaye ya sauko mata. Ai dama na san alkhairi ba zai kawo ka ƙofar gidan nan ba. Sanda na karɓi yaran nan su yi kwana 2 ya muka ƙare da kai. Sai yanzu da larura ta same su ka gajiya, sannan za ka neme ni? Sam, ba haka ba ne wallahi. ‘Ya'yana ne ba zan taɓa gajiya da su ba, insha Allah. Kawai dai na ga ke ma kina da haƙƙi a kansu ne. Idan larura ta same su ya dace ki sani, shi yasa na faɗa miki. Na san yanzu idan yaron nan ya warke kika ga taban ƙuna a jikinsa, za ki iya cewa dan me ba a sanar da ke ba. Shikenan, zan zo an jima. Allah ya nuna mana, sai an jima. Ya tafi, ita ma ta shiga gida. Tana ƙarasa wanke-wanken tana kuka. A haka uwan ta zo ta tarar da ita. Ta ce ikon Allah, ke kuma kukan me kike yi? Baba da ya fito daga wanka ya ce kukan me za ta yi wanda ya wuce na tilasta mata fita ta kula namiji. Maryam ta share hawaye ta ce ba fa wani ba ne, Alhaji Hamza ne ya zo. Wai Hassan ya ƙone da ruwan zafi jiya, wai in je in duba shi. Baba ya ce subhanallahi. Uwani ma ta ce inna lillahi, garin yaya? Bata sake cewa komai ba, ta haɗa kayan ta kai su gefe ta shige ɗaki. Bayan baba ya fita uwan ta shigo ta saka hijabi, ta ce ai sai ki tashi mu tafi ko? Maryam ta ce ni fa bana son zuwa ma, saboda na san halin Sauda. Bana so ta yi mana abin da zan kasa juriya a zo ana rigima, ana ganin laifina. Uwan ta ce kuma haka ne? To ni ma ɗin kuma idan na je ni kaɗai ban tsira ba. Yanzu ya kenan? Sai dai na kira shi ya zo ya ɗauke ki ya kai ki da kansa. Haka kuwa aka yi. Ta kira shi a waya ta faɗa masa ya zo ya ɗauki babata ta je ta duba su. Babu jimawa sai gashi a mota. Da kyar uwan ta lallaɓa Maryam suka tafi tare. Sanda ta ga yadda jikin yaron yayi kuka ta dinga yi. Tana jin tausayinsu sosai. Hanna kuwa dama ce ta same ta, Sai ta baje ta kwashe duk irin rayuwar da yaran suke a gidan ta zayyane musu. Ta dinga zuga Maryam akan ta je kotu ta shigar da ƙara ta karɓi yaranta. Da Alhaji ya dawo ɗakin, Maryam ta ce, "Alhaji, zan tafi da yaran nan saboda in kula da shi har ya warke." Bai yi musu ba, ya ce, "Babu damuwa, Allah ya bashi lafiya." Ta haɗa kayansa har da Husaini ya kai su gida, ta shiga kula da su, ana ci gaba da kai shi wajen tofi. A hankali jikin yaron ya warke fes. Maryam ta ji daɗin zama da 'ya'yanta har tana fargaba a ce su koma. Musamman duk ranar Juma'a idan aka kawo sauran yaran suka haɗu suna wasa, sai ta shagala da kallon su. Wataran kuma ta shiga cikinsu su yi ta wasan tare. Kullum sai Alhaji ya zo duba Hassan tare da tsarabar yara har ya ji sauƙi. A ƙofar gida yake tsayawa sai yaran su fito. Da haka ba maganin Maryam yake ba. Yau da ta kama wata ɗaya da dawowar yaran gidan, Alhaji ya zo kamar yadda ya saba. Sai dai wannan zuwan na daban ne mai ɗauke da manufa biyu. Don yau so yake ga uwar yaran, ba yaran ba. Domin su tattauna ya ji wace Laraba suke. Da ya zo kai tsaye kiranta ya yi a waya. Ta ɗauka suka gaisa, ya ce, "Ina ƙofar gida." Ta ce, "Oke, ga sanan fitowa." "A'a, yau wajenki na zo ai." "To shikenan, gani nan." Ta ajiye waya ta sa hijabi, a ranta tana ayyana kila magana koma yaran zai mata. Lokacin abinci suke ci, don haka ta ce kar su biyo ta, su ci abincinsu. Ta same shi a ƙofar gida ta yi masa sallama, ya amsa yana kallon yanayinta wanda ya nuna a sanyaye take. Suka ƙara gaisawa, suka yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "Maryamu, wajenki na zo." "To ai ina sauraron ka." Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Abubuwa da dama sun faru a zaman aurenmu har kawo rabuwarmu da Allah ya ƙadara da kuma bayan rabuwarmu." "Eh, haka ne. Na zo ne na baki haƙuri akan irin abubuwan da na miki a zamanmu na baya. Don Allah ki yafe min. Wallahi sai yanzu na fahimci irin abubuwan da na miki na rashin kyautawa." "Wannan duka ya wuce, Alhaji. Ni dama ban riƙe ka ba. Na yafe maka komai da ya faru. A ita rayuwa ya kamata mutum ya gane wani abu guda ɗaya. Duk wanda ya ce zo mu zauna, to kamar ya ce zo mu saɓa ne. Kuma duk zuciyar da take da adalci, idan irin haka ta faru, to tana fara duba kyautata da mutum ya mata ne kafin ta yi masa hukunci don ya munana mata zato. Alhaji, ka so ni a baya, har bayan aure ma ka so ni, ka kyautata min, ka so ‘ya'yana. To ko iya wannan ya isa ya sa in yafe maka abin da kamun a baya na rashin kyautatawa. Wannan ya wuce har abada." Ya ji daɗi sosai, ya ce, "Alhamdulillah, na gode sosai Maryam. Tabbas na yi nadamar rabuwa da mace mai kyawun zuciya irinki. Ko da yake ina ji a jikina ban makara ba, har yanzu ina da sauran dama. Ina nufin," sai ya ɗan yi shiru, sannan ya yi huci yana jin nauyin magana. Sannan ya yi huci yana jin nauyin magana, don bai san yadda za ta karɓe ta ba. Ya ce, "Ina nufin Maryam, ina roƙonki alfarma da ki dawo ɗakinki. Ma'ana zan sake aurenki a karo na biyu. Ki dawo kan yaranki ki kula da su." Ya tsagaita yana kallonta don yana son ya gano yadda take ɗaukar zancen, amma bai gano komai ba, saboda fuskarta ba yabo ba fallasa. Ya ci gaba, "Ba don halina ba, sai don yaranki. Su za ki duba ba ni ba. Don Allah Maryam, kamar yadda kika ce komai ya wuce, to ki manta da komai ɗin ki dawo gidana. Na yi kewar soyayya ki da kulawa ki sosai." Ya ƙarasa magana cikin yin ƙasa da murya tare da raunata ta, don isar da saƙon har cikin zuciyarta kai tsaye. Aiko ya samu nasara, domin sai da zuciyarta ta doka ta kuma ya rauni. Sai dai kash, a dai sabon tsarin da ta yi wa rayuwarta ta iya cewa ya makara. Alƙawari ta ɗauka ita da zuciyarta ba za ta sake zama da kishiya ba har abada. A wurin Alhaji a karo na biyu ko yana nufin karyewar wannan alƙawarin. Alƙawarin da take ta ganin shine mafita rayuwarta ta gaba. Shine samun farin cikinta a gidan aure da kwanciyar hankali. Shine zai bata lasisin zaman aure da yin sallama da zawarci har abada, wanda shine burinta. Da haka take ganin Alhaji ya makara. Dole tana tausayin yaranta sosai da son ta rayu da su, amma ita ma tana son inganta rayuwarta. Dan sai ta rayuwa ta inganci, sannan tasu ma za ta yi. In dai ta samu yadda take so na aure a gidan da babu kishiya, to sai ta dinga bin yaranta da addu'a. Ta san za ta zame musu kariya a duk inda suke. Kin yi shiru Maryam. Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Alhaji, ita dama sau ɗaya take zuwar mutum. Damar ka ta riga ta wuce. A gaskiya bana jin zan iya koma gidanka a yanzu." Ya yi murmushin yaƙe don bai ji daɗin magana ba. Ya ce, "Ban yi mamakin kalamanki ba, tunda na san ba a samun abu mai kyau ta sauƙi. Ban manta sanda nake zare zuwa gidan nan ba, ina magiya.
Har ta yi tasiri na samu na aure ki. To yanzu ma ba zan gajiya ba, amma zan baki lokaci ki shawara tukunna. Ni ba na buƙatar yin wata shawara. Wannan hukunci ne da na riga na yanke shi. Don ma kafin na san zaka dawo ka ce kana so na a karo na biyu. Ba zan taɓa koma gidanka ba, Alhaji. Ba kai kaɗai ba, duk wani mai mata ba zan taɓa zaman aure da shi ba. Saboda kishiyoyi sun shayar da ni maɗaci. A wannan karan zan iya ware miki gidanki na daban. Ki zauna ke da yaranki kaɗai. Kin ga babu wata matsalar kishiya. Ta yi ɗan murmushi mai ɗauke da manufar kai namiji ne ba za ka gane ba. Kafin ta ce, Alhaji, abu guda ɗaya ne tak zai sa na aure ka, wanda kuma na san ba za ka iya yin sa ba. Ni kaina ba zan so ka yi shi ba. To menene wannan abin? Da a ce za ka iya rabuwa da Sauda, da zan iya auren ka. Ya jim kafin ya ce, gaskiya akwai wuya. Tabbas akwai wuya. Sauda ita ce uwar gidanka, uwar ‘ya'yanka. Ta ina za ka fara rabuwa da ita da ‘ya'ya biyar? Idan kai mata haka ma ba kai mata adalci ba. Har yaran ma da iyayenka za su yi takaicin haka. Don haka a shawarce, ka je ka ci gaba da zama da matarka kawai. Ni kuma ina nan ina fatan Allah ya kawo mana wanda ba shi da aure. Alhaji ya ce, Maryam, yanzu ba ke ba yarinya ba ce. Haihuwarki huɗu. Zai wuya ki samu saurayin da zai aure ki. Ba kowane burinmu ne zai cika duka ba. Wani abin dole ne mu haƙuri a yadda muka samu. Ni ban ce saurayi ba, mara mata na ce. Ko kai idan ka saki matarka yau, sunanka mara mata. Amma dai da kin yi shawara da ‘yan uwa Maryam, yaran za ki duba. Abin da na so ka duba kenan kafin ka yanke wannan hukuncin. Mu bar yara a hannun Allah, shi zai shiga lamarinsu. Zan haɗa musu da addu'a, kai kuma kai musu adalci ka dinga kula da su. To shi kenan, bara na je sai an jima. Na gode, ka gaida gida. Yaran za su zauna a wajenki har zuwa sanda zan samu matar da zan aura ta riƙe min su. Idan kuma kin riga ni aure, to zan san yadda zan yi da su. Allah ya kowa zaɓin alkhairi, Alhaji. Daga haka ta shiga gida, shi kuma ya tafi. Ta dinga tunani akan hukuncin da ta yanke wa kanta. Anya wannan hanya mai bullewa ce kuwa? Amma a can ƙasan zuciyarta take jin hakan ne kawai mafitarta, kuma burinta zai cika nan ba da jimawa ba. A ɓangaren Alhaji kuwa kwana ya da tunanin irin wannan hukunci da Maryam ta yanke wa rayuwarta. Alƙawari ya ɗauka ba zai dawo da yaran nan ƙarƙashin kulawar Sauda ba, ko da Maryam ba za ta dawo ba, to ya zama dole ya ƙara aure. Don ya nuna Sauda zai iya samun wacce za ta kula masa da yaransa, ba sai ita ce madogararsa ba. Amma dai bai sare da Maryam ɗin ba. Don daga rana yake ta bibiyar ta a waya. Saƙonni babu dare babu rana, duk na ban haƙuri, da nuna mata muhimmancin dawowa kan yaranta. Amma a banza wai an mintsini kakkausa. Daga ƙarshe ma sai ta daina ɗaga wayarsa. To da dai ya ga wankin hula yana neman kai shi dare, sai ya samu babanta da zancen, akan yana so ta dawo ɗakinta. Amma ga hukuncin da ta yanke. Ran baba ya ɓaci sosai kuma ya cika da mamaki irin zuciyar mace. Wai a tunaninta wannan ce mafita. A rana babu irin faɗan da bai mata ba, amma sai kuka da ta saka masa tare da jaddada masa ita fa ba za ta sake zama da kishiya ba. A wannan karan ma uwa na jikinta ya sanyi sosai. Da nuna Maryam muhimmancin komawa ta gidan Alhaji, dan ta san shine zai fi dacewa. Amma fur Maryam ta ƙi kan ba za ta zauna da mai mata ba. Haka kowa ya gaji ya ƙyale ta, aka zuba mata ido a ga iyaka gudun ruwanta. Dan da duk wanda ya sallama da ita to kuwa za ta samu mai mata ne. Wani ma matansa biyu har da mai uku. Har yanzu dai buri bai cika ba. Shi kuwa Alhaji ya koma gefe yana jira ranar da za a ce ta gaji da jira, ta ga wannan ba hanya ce mai bullewa ba. Ta zo ta same shi ta faɗa masa ta amince su mai da aurensu. Tun da ya hau kan addu'o'in da malam ya ɗora shi a kai da kuma magunguna na rigakafin karya sihiri, shi kenan yake jin sa ƙalau da shi, zuciyarsa fes babu wata damuwa. Duk wata shakka Sauda da yake ji a da ta riga ta kau. Yanzu yana jin sa namiji mai cikakken iko a gidansa. Da haka baya ma tunanin Sauda wai dan zai ƙara aure. Wata rana da sassafe kowa na gidan su Maryam yana baccin safe, banda Hassan da Husaina da suka fito tsakar gida suke wasan ruwa. Fatima ta shigo gidan cikin kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Kai tsaye ɗakin Uwani ta shiga tana sake rushiya da kuka. Uwani ta tashi a firgice tana salati. Ta kalli Fatima ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Fatima, me ya same ki? Hatsari kuka yi?" Fatiman da fuskarta take a kumbura kamar an saka fulawa yis, ga baki a fashe. Ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ashiri ne ya min duka, saboda kawai na taɓa wayarsa." Maryam ta shigo ɗakin jin kukan yayi yawa tana tambayar me ya faru. Uwani bata bi ta kanta ba, ta ce, "Yadda keki? To ke uwar me naki na taɓa masa waya?"
Maryam ta ce, kan bazawara ba gashi. Yanzu wannan duka ne? Kuma kawai don kin taɓa wayarsa? Amma dai ya sake ki ko? Ta girgiza kai alamar a'a. Wani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wannan ai bai kai maganar saki ba. Maryam ta ce, haba babanmu, ki kalle ta fa. Ya zage kwanji ya mata wannan dukan ki ce wai bai kai a rabu ba? Ai wallahi idan ni ce ke ko kai ne autan maza sai ka sake ni. Ke Fatima wallahi ba za ki koma ba, dole sai ya sake ki. Ai miji goma ba uba goma ba ne. Uwan ta ce, to sai kuma Allah ya sa ba ke bace. Ina ruwanki a maganan nan ne ma wai? Idan ke Allah ya baki farin jinin zuwan masu auren ita fa? So kike ta kashe auren ta zo ta zauna mana a gida? Ko kuwa so kike ta dinga yawon aure-aure kamar yadda kike yi, ita ma a saka ta a lissafi? Duk da kallon uwa da Maryam take yi wa uwa ne, amma sai ta ji kamar idan da ita ce ta haife ta ba za ta faɗa mata haka ba. Ta yi ɗan murmushi ta ce, ni ma ƙaddara ce, da kuma sharrin magauta masu fuska biyu. Amma insha Allahu zaman gidana ya kusa ƙarewa, kuma zan yi auren da zan zauna har masu lissafi su manta da ni. Daga haka ta fice daga ɗakin. Jikin uwa ne ya sanyi ta shiga auna maganganunta. Magana Fatima ce ta katse mata tunani inda ta ce, wallahi babu ba zan koma ba. Ba zan koma gidan shi ba har abada. Ko bai sake ni ba ni ba zan koma ba. Wani ta ce, abin da zaki duba. Ta katse ta da faɗin, ni fa ba zan duba komai ba. Ta bakin Maryam ne, ai miji goma ba uba goma ba ne. Daga haka ta nemi waje ta kwanta. Ahab, daɗina da gobe saurin zuwa, kuma dama duk abin da ya je ana nan ana nan zai dawo. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.